A ai ganin a man Garba. Sake dawowa kai kuma ka biyo?
Kwarai Makuwa. Ai ina komawa gida na je na tadda wata masifar kuma ta sauka.
Subhanallah.
Dan uwana ya je ya kai taki gona a jaki. Mudi naka ya janyo shi ko ya balle ko ya tsage ka shi yasa ko duba ban ba na garzo na dawo gurinka.
To da Allah.
Eh.
Man Garba.
Ina jin ka.
Kafin mu tafi. So da ni ka san ina san duk abin da zan shiga in shiga abin da na san me ya je ya zo. Ko muna son mu binciki abu mu ga meye dalilin faruwar al'amari, sai mu ga yadda za mu bullo a yi gyara. Da Allah, ƙarfe nawa ne yanzu?
Ƙarfe 1 ce.
To yanzu dan Allah dan annabi man Garba, ka duba ga rana tsakiya, a tsakiyar rana yanzu. Kowane ɗan adam irin yana neman inuwa da zai zauna ya ɗan huta ya sha iska. Amma tsakani da Allah, saboda shi ɗan uwanka ba mutumin arziki bane, ɗan uwanka ba mutum bane mai imani, ɗan uwanka mutum ne wanda bai san darajar kansa ba bare ya san darajar wani abu shi dabba.
Ya ishe kaka. Ya ishe ka. Me ruwanka da dabban?
Ya ɗau dabba ya kai taki, kuma saboda rashin imani mai kun ya kaɗo ta a hankali ya hau kanta yana sa bulala yana dukanta har ta kashi gida. Dole yaro ya jawo shi, saboda wannan an shiga haƙƙin dabbobi. Wannan abin da ɗan wannan naka yi da a wata ƙasar ne za a ɗaure shi ne ɗaurin shekara 13.
To.
Saboda ya ci mutuncin dabbobi.
To a daure ma, a Najeriya nake ba wata ƙasar nake ba. Saboda haka ba abun ne maka zafi, kuma jakin nan ai muna kyautata masa. Shi yasa mu ma muke amfanuwa da shi. Zaka ka ga magana.
Allah wallahi bai da imani. Idan karyewa yayi In karyewa yayi, ku yi ƙoƙari ku sami zabi irin yan dauran nan.
Ta nan ka bullo kenan.
Ka gane ko?
Wallahi tallahi malam Inu sai za mu yi abin da bamu taɓa yi ba a ƙofar gidanka.
To.
Eh. Zan biyo maka hanyar tun da na zo hanyar masalaha mu je ka ga dan wannan nawa. Ka biyo min wannan hanyar. To wallahi tallahi za mu yi abin da bamu taɓa yi ba.
To.
Eh.
To shikenan.
Aminantaka da abokantaka za ta ƙare a yau.
To kaga ina man Garba.
Eh.
Kaga can, kaga mutane ne a can ko?
Ga sa zaune.
Kaga can ma mutane ne.
Ƙwarai makwa.
Kaga can ma mutane.
Eh.
To zaka ga abin da zai faru yanzu.
To.
Kafin ni kai mun.
Eh.
Jama'a, Malam Garba. To ina kai na zuwa ka zo ka riƙa leƙan matata. Me hada ka da matata? Garba. Kawai ya riƙe baiwar. Gane kuranka goma ka ƙara dawa.
Gashi kar ta sankar.
Har yau shuka ta ake kuma a ƙasa. Amma har zuwa yanzu ban taɓa ganin raken da ya yi tsakuwa ba, kuma ban taɓa ganin wanda aka samu yashi a cikinsa ba.
Kai, ai kai baka ji. Akwai wani bature, Mr. Brankinson. Shi wannan baturen ɗan Indiya ne. Lokacin ban karkarin wannan dina. Lokacin da izo Najeriya i zamansa na farko, ai akwai wani kanin baba tare suka zama da shi. To ni nake kai musu abinci. Shi ne i rake ɗan oda i na buhu ba na gwangwani ba. Shi yasa rake duk inda ka je ƙasar duniya ai zaka tarar sha ake, saboda abu ne wanda Ban gane ci ake ba.
A'a, sai ake. Wallahi ci ake.
Wai raken ake ci?
To in sha ake ai daga za ka kwankwada ko?
A to ka da ke ɗiban gona ne za wannan.
Kar ka ƙara ce mana ɗiban gona.
Kai kai, ina wannan ɗin.
Kar ka ƙara ce mana ɗiban gona.
Zan yi ta'adi wallahi.
Kai ɗin banza, in sha ake ɗaga kai za a kwankwada, ƙarya kake. Allah ya tsine wanda ya ɗaga min ƙafa daga yau.
To kan kai wannan ne ka haɗe ma.
Kono kuma.
Ah, kai ni fa za ka fa tsaya fa in gaya ma.
Ha? Haba.
Ka tashi man ka gani. Allah ka sa na azumi 61. Yanzu ka sa na azumin ka fara. Ni abba kai ba fa ka dinga ma ba fa haka kurin na baddan ba. Wani yaro aka zo da shi yaron ɗan ƙarami. Kana ji? Wani ɗan mutsitsin yaro.